الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato bayan sallama irin ta addinin Musulunci, a masu kallon mu ta kafar Sautul Huda TV, a maksudin wannan wato muhadara shine dangane da abin da ya shafi wanda azumi ya wajaba gare shi. Shi azumin Ramadan, kamar yadda muka sani, azumi ne wanda yake wajibi ne. Alkur'ani mai girma ya tabbatar da wajabcinsa, kuma sunan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacciya ta tabbatar da wajabcinsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar, wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه." Waɗannan ayoyin da su ne aka kafa dalilai akan wajabcin azumin watan Ramadan, da kuma abin da ya zo na hadisin Abdullahi dan Umar inda yake cewa: "Buniyal islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqamis salati, wa ita'iz zakati, wa sawmi Ramadan, wa hajjil baiti liman istata'a ilayhi sabila." Su waɗannan su ne dalilai da suka tabbatar da wajabcin azumin Ramadan. Sai abin da ya shafi shi kansa azumi. Azumi, abin da ake kira azumi, ma'anarsa kamar yadda maluman fiƙihu suka bayar shine wato al'imsaku anil akli wa shurbi wa sa'iril muftirat ma'a niyyati ta'abbud min tulu'il fajr sadiq ila ghurubi shamsi. Wato abin da ake kira azumi shine a kamewa daga ci da sha da sauran abubuwan da ba a yadda da mai azumi ya yi su ba, na jima'i da sauransu, da niyya ta bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala tun daga hudowa alfijir, wanda yake alfijir, tun daga hudowa alfijir na biyu har zuwa faduwar rana. Akwai alfijir na farko wanda shi bayyanarsa ba shi ne mu'tabar ba a wurin shari'a. Bayan mun ji dalilan wajabcin azumi da kuma abin da ya shafi shi ma'ana azumi shi kansa, to sai mu dawo akan maudu'in namu, shine wane ne azumin Ramadan ya wajaba gare shi? Malamai sun tattauna wannan wato ainihi matsala ta gawa azumi ya zama wajibi. Sun yi ƙoƙarin istinbaɗi, lalabe da kuma tsakaro hukunce-hukuncen nan a cikin Ƙur'ani da kuma sunnan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai suka fitar da abubuwa guda shida, suka ce duk wanda sharuɗan nan guda shida suka ya cika su, to azumin Ramadan ya zama wajibi gare shi. Na farko shine musulunci. Musulunci shine sharaɗi na farko. Azumi bai wajaba ga wanda ba musulmi ba, domin azumi ibada ne, kuma ibada, kamar yadda malamai suka ijma'i a kai cewa ba ta wajaba ga wanda ba musulmi ba. Da haka sharaɗi na farko ya zama mutum ya zama musulmi. Sannan na biyu kuma ya zama baligi ne, Azumi baya wajaba ga wanda bai balaga ba, amma kuma wanda bai balaga ba ana ƙoƙarin koya ma yara, maza ne ko mata, ana ƙoƙarin koya musu azumi saboda su saba. Don haka wannan shine abu na biyu cikin sharuɗan azumi. Wanda duk kuma bai balaga ba, to ba azumi bai zama dole gare shi ba. Na ana maganar ba in yayi ba bai inganta ba, a'a, abin da ake magana zaman azumi wajibi. Zaman azumi wajibi wato yana ta'allaka ne ga wanda ya zama baligi. Dalili shine manzan Allah yake cewa rufe alƙalamu an thalatha, wato an ɗauke alƙalami daga mutane guda uku, wanda daga ciki kuma ya ambaci ƙaramin yaro sai lokacin da ya zama ya balaga. To abu na uku kuma wanda yake zama sharaɗi ga azumi shine a hankali. Wato azumi bai wajaba ga wanda ba shi da hankali, wanda yake ko da mutum musulmi ne, baligi ne, sai aka same shi kuma baya da hankali, to nan ma azumi bai wajaba gare shi. Sai kuma a sharaɗi wato na huɗu wanda ya shafi wato asiha, wato lafiya. Dole ne ya zama wanda zai yi azumi, ko da an same shi da cewa musulmi ne kuma shi baligi ne, sannan ina da hankali, to dole ya zama yana da lafiya. Domin a ayar da aka ambata shine wato ainihi faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Kun ga a cikin ayar an riga an yi rangwame ga wanda yake marashi lafiya ne. Na haka wanda bai da isasshen lafiya da zai iya azumi, azumi bai wajaba gare shi ba. Sannan sai a sharaɗi na biyar wanda shi ne ya zama mazauni ne, ba matafiyi ba ne. Domin a cikin ayar da muka karanta ita ma ta ambaci cewa matafiyi shi azumi bai zamo wajibi gare shi ba. Amma da marar lafiya da matafiyi idan suka yi azumi, to azumin su a bisa ga fatawar jumhurin malamai ya inganta. Ko da mutum yana bai da lafiya amma sai azumi ya zama bai wahalar da shi ba, azumi bai wahalar da shi amma bai da lafiya sai ya yi kuma. Haka kuma matafiyi shi ma a halin tafiyarsa sai ya yi azumi, to abin da jamhurin malamai suka yi bayani shine azuminsa ya inganta. Sai sharaɗi na shida na ƙarshe, mace wadda take duk ta cika waɗannan sharuɗan da aka ambata, ita musulma ce, sannan kuma ta balaga, tana da hankali, tana da lafiya, kuma ita mazauniya ce, tana zaune gida, ba wai tafiya take ba. To ita kuma nata sai aka wayi gari ta samu baƙonta ya zo mata na wata, to a nan ita ma azumi baya wajaba gare ta, sai ya zama ba ta tare da baƙonta na wata ko kuma jinin biki. In jinin al'ada ne take tare da shi, ya ainihi ɗauke mata wajabcin azumi, ko kuma jinin biki shi ma ya ɗauke mata wajabcin azumi. Waɗannan dai su ne abin da malamai suka yi ƙoƙarin wato ainihi fitarwa a cikin abin da ya shafi nusus na Alkur'ani da Sunna suka sanya su suka zama sharaɗi ga wanda duk zai azumi, kuma musamman wannan azumin da aka ambata na Ramadan. Allah ya taimake mu kuma ya sa alhairi, ya sa ya nuna muna wannan wata, zuwan wannan wata muna lafiya lau, ya sa muna cikin waɗanda za mu yi azumci wannan wata kuma mu dace da alhairin da ake samu cikin wannan wata. Manzo Allah ya magana cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.